Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Kauran Gwandu TV.
This house na farko, sai mu zo mu shiga nan mu wuce.
Ok, to bari in ɗauko.
Wannan mai wannan gidan da wannan abin ya faru, dan ciki an dan gyaggyara wasu wurare. Sannan gidan guda biyu ne, amma ɗayan na can baya. Sai za mu zo mu yi notice abin da ya faru gida ɗaya, sai mu wuce sauran wurare. Wannan shi ne dawo gina gidan.
Wannan shi ne
Ina sakataren union na Abuja.
Ok, haka ba a mangoro ba. Eh, mun taɓa haɗuwa da su Labo.
Ai ƙanin Labo ne.
Ko ƙanin Labo. Ok, ta. Kai ka tare nan garin.
Na wancan gidan ne, na wanda nake ciki.
Wannan Wannan kwanon.
Wanga kwanon. Shi ne wanda ya lalace, mu kwaso mu dawo da shi.
Gwamnati za ta shigo ciki don a rage muku raɗaɗin rashin abin da aka rasa. Insha Allah.
Mun gode.
Abu waɗanda sun yi aikin ko? Ka san da muka zo da shi honorable member, an yi directing social department cewa su zo su yi take record. Duka irin level of damages da aka samu kowane gida cikin gari da ƙauyuka duk su zo su recording. Saboda a ran ana da sai a ɗan ƙara taimakawa su yi aikin in ba su yi.
muna son ku sa mana
Yau zan ba bincika, in ba su yi ba ina haɗa musu aiki.
Eh, haka.
Gaskiya ba. Nan ba sai dai kai.
Diba wannan dai, sauran dai nan gaba gaba ɗaya. Amma son ai tun da mu haka nan muka yi. Gari ko? To dama ɗan majalisa ne ya zo ya diba abin da ya faru gidan shi. So ya diba, ya ga abin da ya faru, ya ce a kai mai takarda rubuce da abin, don an ce ma'aikata sun zo su ɗauki sunan ko? To za a kai mai list ɗin ya diba ya gani, ya kai ma hukumar da abin ya shafa domin a ga taimakon za a yi baku. Don a ɗan rage raɗaɗin abin da ya faru. Insha Allah. Allah ya taimaka. Baka harkar tallafin da za a kawo.
Mun gode. Allah ya saka da
Alƙadir. Suna Alƙadir.
Muhammad.
Bari mu ɗan leƙa tun da
Abdulkadir Muhammad.
Na'am, ai sababbin wurare.
Ya ɗan daɗe ƙwarai. Ɗauki matakin gyara da shi lokaci.
Bukata ne don Allah wanda duk bai ba da sunan shi local government ba.
Yawa, okay. Tun daga iyalin shi tun da bai nan.
Duka gaba ɗaya.
Sample.
Kamin a kawo abin da za a kawo.
To sai ka hira da 'yan jaridu akan abin da ya faru da godiya da shi wani ya zo domin shiga abin da ya faru gare ku.
Kai godiya.
Assalamu alaikum.
Da yawan abin da ya faru.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuke gani yanzu ga garin Kangiwa, inda mai girma dan majalisar wakiltar ƙananan hukumomin Ado da Dandi a wata tattara ta Abuja, wato Right Honorable Garba Rabiu Kamba, ya kawo ziyara domin ganin mai ido yadda al'amari ya wakana ta fuskan ɓannar iska da aka samu a garin Kangiwa. Yanzu ga a wata anguwa da ke kira Yar Eri, tare kuma da mai garin wannan, ko kuma ce mai shiyan wannan anguwar wanda ke kira Tudun Wadan Kangiwa. Da farko, ya suna?
Isiyaku Aliyu, Tudun Wadan Kangiwa.
Isiyaku Aliyu, me za ka ce ne da wannan ɓanna da aka yi?
To, wannan al'amari Ubangiji Allah kawo shi, amma muna roƙon hukuma ta ɗan tallafa mu da suka wani samu nan matsalolin. Don kuma jama'a ɗan majalisa na koli ya zuwa ga irin shi gwada mishi. Muna roƙon alfarma Allah ya taimaka mana suka samu da matsaloli. Allah ya saka mishi da alheri.
Yanzu misali ana anguwanka ta Tudun Wada, misalin gida nawa suka samu wannan ibtila'i na ɓannan iska?
To, yana zai hawa kusan mun gida 30 ko zuwa da biyu haka. Wanda suka sami wasu matsuguni su sun rishi. Babu wurin kwanci. Haka muna neman taimako a taimaka mana bayan Allah.
To wannan da wani ya tsaga gidaje ne ko ya shafi dukiya ko rayuka?
A'a, babu rayuwa ba ta yi ta ba, amma dai an hasarar ɗakuna da ginoni, babu hasarar rayuwa. Eh, babu hasarar rayuwa, amma Babu ta dabba.
ko ta dabbobi ko ta dukiya?
Amma dai ɗakunan makwanci an rishi da ɗakunan abin nan katangin gini to sun waɗi, amma babu rashin rayuwa. Da haka muna roƙon taimako ga na majalisar mu ya taimaka ba su mana matsaloli. Allah shi muna kariya, Allah ya riga kawo mana wannan abubuwa. Da haka mun sami ruwa an samu kuma Allah shi muna kariya gaba.
Amin summa amin. To Allah shi kyauta kuma Allah shi kare gaba.
Za a kawo. Allah taimaka.
Mun gode. Allah ya ba da nasara.
An yi ga tallafin ɗan
Ga tallafin ɗan majalisa da wannan mutumin da Allah ya kawo jarabawa. Allah ya sauka.
To Allah ya saka.
Kuka zo kai da diyo ina hannu ba ku kula ba.
Wallahi ban lura ba. Na kuma can gaba na komi daidai.
Ko kai ma duk magana guda.
A gidan DPO ya daɗe. Don shi a kusan na farko garin. A shi na farko farko.
Nan shi ne.
Silin na buranda ya zube.
Ya daɗe gidan shi shi ne.
Wannan ya ba sai mun kawo na.
Shi ne da kuka rasa. Ai kayan Allah na annabi ne.
Akwai kaso mun ci.
Wani kaso kuke da shi cikin ranka ne?
Na dole kai.
Na, ai ko da aka tafi dole kai na wannan gida ya kwanto. Ya shekaru.
Wanda ya taimaka ma.
Allah ya albarka.
Don kai sauran fencing ɗin.
Na gode sa. Allah ya saka da Allah ya saka da
Allah ya tsare gaba. Allah ya tsare gaba. Allah ya mai da arziki.
To sai ka je mu.
To, Allah shi ne.
Godiya, muna godiya, muna godiya. Mun tabbatar wannan mulki na yanzu na adalci ne, tunda har an san in abu ya taɓa talakawa a zagaya su. Saboda haka muna godiya, muna neman Allah ya shige muna gaba, kuma Allah ya kare wasu na bayan mu daga wannan al'amari.
DPO, kusan an sun an tuya mutane su mutum mai sunan ba.
Sunana Ibrahim Abubakar Chadi Kangiwa, Superintendent of Police retired. Na aje aiki, na dawo gida insha Allah. Masha Allah.
To Allah shi kare gaba.
Amin, dan girma Annabi da Alkur'ani, muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Ina naira?
Dole kai ne. Godiya nake sa.
Allah baka dama ka isuwa ta. Tun tana da arha ba su gama ta ba.
Ya faɗo ha.
Aiki ba mai filista ba. Ya sha ruwa shekara ɗaya, biyu, uku.
Eh, haka ne.
Shi ke na tashi.
Sai ya fara mutuwa. Haka ne gaskiya.
Sai su tattaye shi.
Ina kwanan da aka ɗeba.
To yanzu nan ne za a wannan. A wannan bai wuce bandul guda ko biyu.
Gudan ruhin ma can ga ya jawo ya
Ba ma ya ja bon garin yanzu in za a yi shi duka sai an cire shi gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Eh, sai a yi shi mai kyau.
Kuma sai ai mai ƙarin katako hannun.
Katako nashi duk ba mai da gaci gara.
Bai ji katako ba.
Aikin abin
zubi aka mai da yawa.
Ake ai sa annabi.
Wallahi bai ji katako ba.
Ai an kai.
Babu security wurin.
Daidai ne ga zo da abin da ya kamata ko bisa abin zai yi duk kwanon ku ɗaya abin ko ana yin wasu yanzu zai zama da
Allah ƙara ta haɗi.
Kwano yana koma.
A wanga yana koma na. Kuma ana samun
Amma da an kama.
Yaran da a cikin wannan a ina ai saboda suna dadewa ciki, shi yasa bai yiwa a ce eh suna shi ma wanga block mun fara shi nan.
Wanga Ai wancan ya kama bai kamata ma ku aza wancan. Kare da wancan. Dan ko wancan bai azu ba.
Ya gaba ɗaya gaba ɗaya.
Ruwa jiya wanda ba ya wurin mai. Sai mu lallaba shi.
Dole a wani lokacin wa haka ji. A wani lalle yaro dole.
Da tanki kuka ɗiba. Okay.
So ruwan da suke kowa shi yasa wannan.
Tsakuwa
Shi gaba ɗaya sai a sa mai.
Wannan cafi, wannan kuna ɗaukar.
Tun daga dabbobi da
Kuma nan sauro za Amma suna noma nan.
Eh, an ce daji, akwai an ce daji.
Duka shuka.
Ina wuni? Ya jiki?
Daga kuma da muka zo, mun zo wancan lokaci dai ba mu same ka ba. Sai ko da muka zo ka ɗan hita. Yanzu ma ɗan majalisa ya ne. A yana iya tsayawa, a yana iya tsayawa.
Assalamu alaikum. Barka da
Ga liman na ranka.
Liman kuka.
Alhamdulillah. Mai girma mai gari da liman da sauran mutanen garin Mulgu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nan mun zo ne ƙarƙashin jagorancin girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Arewa da Zambi, Honorable Garba Rabi'u Dankani Kamba. Yana Abuja ya ji labarin ibtila'in da ya faru gare ku na ɓannar ruwa. Shi ne zo ya gani da idon shi, shi yi muku jaje, kuma shi yi muku albishir da irin abin da Allah ya sauke na irin taimakon za a iya samu ga gwamnatin tarayya. Wannan shi ne makasudin zuwan mu nan. Za ku yi ɗan takaitaccen bayani da shi ɗan majalisa.
Ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai gari, hakimi, sauran jama'a wannan gari na Malgu. A jama'a da muka zo nan tare da su, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, Allah ya kama wannan gari na Malgu. Kusan na ce na yanzu zuwa na biyu ko na uku kenan.
Insha Allah.
Wannan gari. Ko ba kuma a halin yanzu zauna mai gari.
Zauna.
Mun ji abin da a wannan lafi da Allah ya kawo kuma Allah ya kaddaro ya zamanto ma ga cewa to ya kamata mu zo nan mu jajanta muku kuma mu dubi abubuwan da suka faru da wanda suka abubuwan da kuma wanda abin ya shafa don mu samu hanya da za a bi na tallafa muku a ainihin kai ma gwamnati wannan koke naku akan abin da ya shafe ku, akan abin da ya faru, na a samu hanyoyin da za a bi na tallafa ma jama'a. So wannan sai mu ce ainihin Allah ya mai da arziki, kuma Allah ya kare gaba. Kuma wannan abubuwa na ɓannan iska abubuwa ne da za mu ce sai dai haƙuri. Kuma yana da kyau a ƙara shuka itace, saboda da itace za su riƙa ainihin rage ƙarfin
iska ba.
Wannan yana da kyau. Sauran jama'a, saboda ko da muka shigo akasari ana daji.
Ana daji.
Eh, an samu sanyi nan kuma da yawa an je A shuka kwalan
Ana daji gaskiya. Ko ni yanzu nan na dawo. Kai gero ne, gero
Gero ne.
Gero, kun koma ga gero. Kun bar maiwa.
Da maiwa duk ana shuka.
To, alhamdulillahi, ya zamanto kowa ya fita neman abinci. Don haka Allah muna neman ku da muka iske nan cikin gari. Sauran sun dawo jajanta mana a madadin abin tunda ba ma nan. A jajanta mana, a jajanta musu. Kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun biyo hanyar da za a bi don tallafa. Wannan gari na Mulgu ko da yaushe yana cikin zuciyarmu. Na san farkon zuwa na nan Mulgu, mun zo nan kan magana rijiyar ku.
Ƙwarai ko, haka yake.
Kuma na biya
kai tsaye an kai.
Kuma na ga har yanzu dai rijiyar tana amfani.
Tana ga aiki, tana ga aiki, insha Allah.
Allah ya kyauta.
Amin.
Kuma Allah ya kawo ainihin arziki akan ainihin abin da ake shukawa, Allah ya ba mu amfani. Kuma abin nan, maiwa da menene muka ce?
Da gero.
Da gero.
Da kwalanshi.
To, dai abin da sun shuka, Allah ya ba mu amfani. Don haka mai gari, Allah ba ka lafiya. Amin. Kwanaki da muka zo mu samu ganin ka ba, amma yau Allah ya karɓi mun ganka, kuma mun ga akwai ci gaba lafiyarka. Allah ka sauƙi, Allah ka sauƙi, Allah ba ka lafiya. Alhamdulillah, mana ainihin gaisuwa da kuma jaje da sauran jama'a.
Da sauran mun kai da sauran wanga ya mai da nashi.
A da muka zo ma babu mashiga wurin.
Kai ma kai ka zo, kai ka zo. Ka zo, eh, wallahi. Tabbas. Amma lokacin na ai ko ina baka samu inda zaka bi.
Saboda iska da dare ne ko kuma
Babu gidan da ma ba a samu matsala ba. Babu wani gida wanda aka cewa yau Babu wani gida.
ba a ce ba a samu matsala ko. Allah ya so wannan.
To liman, sai ai mana addu'a.
To ai salati 10 ga Qul huwallahu uku kowace da samun hadiya ga marigayen mu sabon kushewa da zuwa wata musulmi, Allah ya gafarta musu.
Wallahu uku. Amin. Ayatul Kursi da Ilahi.
Ba mu lafiya, ba mu zama lafiya.
Amin. Amin.
Wannan bayan Allah da sun ka ziyarce mu, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah shi biya su.
Amin.
Allah ya shige musu gaba.
Amin.
Allah ya shige musu gaba.
Amin.
Allah ya shi musu jagora.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Alhamdulillah.
Da muka zo da shi ɗan majalisa na jiha, Honorable Nuruddin Usman Kangiwa, ya ba da wasu shawarwari nan garin. To abin mamaki, na isko yanzu da na gani shawarar da ya ba su ban ga ai aiki da ita ba. Liman yana wurin lokacin, wakilin mai gari yana wurin. Aka ce musu da Allah su yi amfani da matasansu, wannan waya da ta faɗo ƙasa, Allah su cire ta su samu wuri mai kyau su ajiye ta. To in ta kai ga wasu barayi su ji labarin ta, Nan da kwana 2 ba ko magana ko da wuri.
Insha Allah.
Bayan wannan kuma, idan ita gwamnati ta ɗauki wani mataki na kwashe wannan wayar ta karan kanta, ba ku kuka kwashe ba, to za a ga wani wuri inda ake so a yi amfani da wannan, aka kai ta sha amfani da ita. Ba ta ƙwace.
Mu kwanta.
Amma yanzu in kun gyara kun ajiye, ta ƙwace.
A gaskiya.
Shawarar da ya ba ku kenan. Ya faɗa muku cewa ku zo ku gyara.
An soma aikin shekaran jiya.
To abin da aka so a kammala aikin nan mai
Kana ji, chairman?
Eh.
Lallai aikin na an soma shi.
Ya ce kafin a ga irin tallafin da za a kawo daga gwamnatin tarayya domin a tallafa muku akan wannan al'amari da same ku. Ya ce a ba ku 100,000 da Allah a ɗan sayarwa, jama'a su samu ɗan abin zuwa gona.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka. Mun gode ƙwarai.
Saƙon Honorable.
Allah ya saka da alheri. Allah shi biya.
Assalamu alaikum. Abin da zan ce, mun gode ma Allah da annabin Allah. Wannan dai jarabta ta da min indillahi. Allah na jarabce mu da wannan da don haka mu wannan bawan Allah, wannan ɗan majalisa namu da ya jarabce mu, mun tabbata ya karamta mu matuƙa, don domin ko bai ba mu komi ba, zakkuwa shi garin ga ɗai wani babban abu ne gare mu. Wallahi ko bai ba mu komi ba, wallahi zakkuwan shi ɗaya muka gane shi, muka ido bi gare mun ka kallace shi, ya kallace mu, wallahi mu ma mun ji daɗi. Mun san tabbashin muna ga zuciyan shi ko ina shike. Don haka alhamdulillah, muna mai godiya. Allah ya saka mai da alheri, Allah shi ƙara ɗaukaka shi, Allah shi ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa ya cimma guri ne, dukkan guri ne na alheri, abin da a gaban shi Allah ya sa ya cimma guri ne, dukkan abin da yake gudu zahiri da baɗini a rayuwar shi ta duniya kai har zuwan shi lahira, Allah ya kare shi dan alfarma isan Muhammadu gare shi. Abin da nake ci kenan. Dan haka dan majalisa, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri, Allah shi ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara daraja, Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Alhamdulillah.
Wanda kuka buɗe yanzu aka ɗebo da ruwa alwala. Ko da ya zo garin nan ba ta aiki.
Ba ta gaskiya ba.
Amma ya yi muku alƙawari, yau ga ta nan ita ɗaya a rijiya gare ku.
Ita ɗaya a rijiya, tabbas.
Haka sai a ƙara godiya ga Allah.
Halawa yau kuma ina ƙara jaddada godiya gare shi ga Allah da ya turo mana shi, ya kawo mana nan, don halwa yau yanzu ita dai rijiyar nan da muke amfani da ita, ita ɗaya ta yanzu in dai famfo ne wadda ya yi muna. Saboda haka mun gode ma Allah, mun gode mai da ya ziyarce mu, ya ga abin da yake matsalan mu, kuma ya shahi mana hawaye. Muna fatan shi ma wagga ziyara da ya, Allah ya sa duk abin da ya ɗauka, Allah ya sa gwargwado shi, gwargwadon ikon shi, dan alfarman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Za mu lallaba insha Allah. Mun gode ƙwarai.
Jama'a masu kallon sauraron mu, a halin yanzu kuma muna a garin Mulgu da ke cikin yankin ƙaramin hukumar ta Arewa, inda mai girma dan musamman wakiltar ƙananan hukumomin Arewa da Dandi ya zo domin ganin irin sa irin barnar da iftila'in iska yi wa jama'a wannan garin, domin ɗaukan mataki na kaiwa hukuma ta gaba wannan lamari domin tallafa wannan al'ummar. Daga farko dai ga matar shi mai girma dan musamman, wato Honorable Garba Rabiu Kambaran kai da barka da.
Ta barka mu.
Haka da gashi ka so wannan garin na Mulgu, ko me musabbabin wannan ziyara taka?
To alhamdulillah, mun zo nan garin Mulgu, nan Arewa Local Government, kuma ba abin da ya kawo mu bayan mu zo nan mu ga irin barnar da aka samu ta iska, kuma mu jajanta mu ainihin al'ummar mu da wannan abu ya shafa, sannan mu duba mu ga abubuwan da suka faru, wuraren da aka samu barnar da ainihin gidaje da sauran abubuwan da suka abu na lalace saboda wannan abin nan barnar iska. Nan ya so mu bi hanyoyin da za mu iya yi don mu ga cewa an samu abubuwan da aka tallafa ma wannan bayan Allah da wannan abin ya shafa. Kuma mun shiga garin Mulgu, mun zagaya, mun ga gidajen da wannan abin ya shafa, da hada wannan makaranta tasu ta Mulgu Primary School, wanda zamanto a blocks nasu guda biyu ya zamanto sun roshe. Kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun bi hanyar da ya kamata gwamnati ta shigo ta taimaka masu, in ya so mutanen nan su samu ainihin yadda za su yi su gyara gidajensu. A haka kuma aka kazalika mun shiga garin Kangiwa, da ya zamanto akwai wurare kamar Eri da sauran wurare da abubuwan nan suka faru, inda aka samu wannan iftila'i na ainihin ɓanna wannan iska. Kuma insha Allahu za mu kai ma mai girma gwamnan jihar Kebbi wannan koken don a tallafa ma wannan mutanen. Radi kafin mu zo mu yi ma gwamna bayani cewa ga abin da ya faru, kuma insha Allahu za mu kai mai rahoto.
Haka kuma abin a namu matsayi na ɗan majalisar su mai wakiltar su a ainihin majalisar tarayya, wannan zan ƙoƙari ta kuma inda za mu bi ainihin a wannan wurare na gwamnatin tarayya wanda suke taimakawa irin akan irin wannan barnar, su ma su shigo ciki su taimaka ma wannan mutanen namu, insha Allah.
Masha Allah. A cikin tawagar wannan tafiyar akwai shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar ta Arewa, Alhaji Sani Abubakar Falde. A Bahaushe kan ce duk abin da ake samu ta ƙofa ne, kana kuma a zuwance sai mu ce hankan kawan sai kan kwanda hula te. Wannan idan muka duba abu ne mai sassaucin damuwa cikin wannan lamari shine kasancewa ba a samu salwantar rayuwa ba. Akwai damuwa sosai ta rasa muhalli da aka yi, amma dai ba a samu salwantar rayuwa ba. Tare da kai aka zagaya duk zagayen da mai girma dan masayi tare da kai aka yi, kuma ka ganin shi kansa irin tallafin da bai al'umma na ƙashin kansa tun kafin ya kai ga hukuma ta gaba. A madadin jama'a wannan yankin da kai ma wannan ziyara, wace godiya za ku yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a Malgo da shi da majalisa da makaranta da su da jama'a suka raka mu nan garin Malgo, jama'a gaba ɗaya, assalamu alaikum. Mu a jam'iyyance ba abin da za mu ce bayan mu yi Allah subhanahu wataala godiya da yabba jam'iyyar APC dama kowane mataki aka zaɓi mutane na gari, shugabanni masu mutunci, shugabanni masu tausayin talakawansu. Idan mutanen Malgo na iya tunawa, a sati ɗaya da ya gabata, ina jin yau rana wata yau kenan, mun zo nan tare da tawagar dan majalisa mai wakilta jihar Kebbi a Arewa a majalisar dokoki jihar Kebbi. Ya zo nan, mun zagaya da shi, ya ga abin da ya faru, kuma shi ma ya alkawali, ina ita ma har ya alkawalin wani block na makaranta nan da ya zare wanda zai gyara musu. Kuma ya zagaya ga abin da ya faru, kuma ya ba da shawarwari akan yadda za a kare a faru irin wannan abin nan gaba. Kuma sani na ne shugaban karamar hukumar mulki ta Arewa shi ma ya aiko sako da yake yana Saudiya, ya ce a kawo ma waɗannan mutane, kuma aiko tawaga ta ce yana jajanta musu. Alhamdulillah, kuma yanzu ga dan majalisar mu wanda APC ta zaɓa a majalisar dokoki ta tarayya ya zo, shi ma ya yi wannan ziyara, shi ma ba na tallafi, kuma ya musu albishir mai kyau. Saboda haka wannan duka tsari ne na jam'iyya da Allah ya taimake mu muka zaɓi mutane na gari masu mutunci, masu sanin ya kamata, wani sun kasan daraja, wani sun ka zaɓe su. Wannan shi zai nuna mana cewa ko zaɓe nawa za a yi a ƙasar nan, jam'iyyar APC za ta tafi don gaba. Uwa uba mai girma gwamna, wannan rahoto da kuka ji shi wannan bawan Allah ya ce za a kai ma mai girma gwamna. In Allah ya so, mai girma gwamna jan abin da ya faru Mulgu, za ku ga abin da ya faru. Ina ganin da gajiya shekara ɗaya kenan da kawo wannan gwamnati, yau shekara ɗaya da kwana ɗaya. Yau mutum ya je ya ga irin halin da jihar Kebbi take ciki, musamman hedikwatar jiha a birnin Kebbi ta kai matsayin da yanzu wanda ya daɗe bai gidansu, in ya dawo bai kanka shi gidansu, saboda an gyara tituna, an inganta su, an sa abubuwan da bai tunani a sabon Kebbi ba. Yau gudan ƙasa muna alfahari da jihar mu, saboda akwai abubuwan da za mu iya nuna waɗanda babu wasu jihohi. Kuma wannan duk ƙoƙarin mai girma gwamna ne, kuma a cikin shekara ɗaya. A federal government kuma ana nata ƙoƙari, shi mai girma Tinubu da mataimakin shi, yadda za a yi a haɗa ƙasar nan ta zama an samu daidaito, an samu cigaba, an samu tsari na ƙasa ingantacce wanda zai sa ƙasar nan ta ɗore. Ana ta ganin wahalhalu wahalhalu, to wannan abu ne daga Ubangiji, kuma kowane shugaba da irin yadda na tsari zai zo. Wannan gwamnati tana tsari tun daga federal government har jiha har zuwa nan local government, wanda insha Allah wannan tsarin, idan Allah ya taimake mu tsarin ya aiki, to za a ga gaskiya ci gaba sosai da kuma ingantuwar demokradiyya. Kuma wannan jiha, irin abubuwan da ke faruwa, muna da tabbatar cewa insha Allah in zaɓe 10 za a yi, jam'iyyar APC ita ce za ta nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ranka dai, ka dai kamar yadda mai girma shugaban jam'iyya na ƙaramin kwamiti ta APC ta Wani Sani ya ambata, za mu so mu ji wani fata ne kake da shi zuwa ga al'umman wannan yankin baki da kafin mu rufe.
To alhamdulillahi, da ya zamanto wannan yanki namu na ainihin Arewa da Dandi, wanda ya ƙunshi wannan ƙananan hukumomi na Arewa da Dandi a nan jihar Kebbi, nan guri ne ya zamanto inda mutanenmu manoma ne. Kuma cikin yarda Allah yanzu damuna ta fara sauka. Mun zo mun zagaya mun ga yadda ainihin an samu yalwa, an samu sanyi, a ruwa ya sauka, kuma ainihin jama'anmu da yawa suna daji wajen shuka da gyaran gonakinsu. Kuma muna ainihin kira ga jama'anmu A yi ƙoƙari a yi noma bana, a koma daji saboda mu samu abinci don saboda ciyar da kanmu. Don haka wannan abin nan Allah ya ba mu damuna mai albarka, kuma ya zamanto mutanenmu sun tsaya mu yi dogaro da kanmu don ciyar da kanmu da kuma ciyar da ƙasarmu gabaki ɗaya. So don haka jama'a, muna godiya ƙwarai yadda muka ga kuka fito daga ainihin gonakinku, kuka baro ayyukanku, kuka zo nan kuka tarbe mu, kuma kuka yi na'am da zuwan mu don jajanta muku. Don haka muna godiya ƙwarai. Muna kira ga sauran jama'a ya zamanto a yi ƙoƙari wannan damana insha Allahu za a samu ruwa ingantattu, kuma kamar da gwamna ya faɗa, taki na nan tafe. Za a ba da taki kowane ward, kowace rumfa, don ya zamanto jama'anmu sun samu taki na sayewa ainihin gonakinsu. So don haka za a yi tanadi da taki da sauran abubuwan na ainihin gyaran gona. Insha Allah gwamnati za ta zo da su, gwamnatin jiha za ta ba da, kuma gwamnatin tarayya ita ma za ta ba da. So don haka jama'anmu, muna kira gare ku a dage a yi noman nan don ainihin mu saukar da ainihin tsada abinci wanda zamanto ya addabi kowa a nan a Najeriya baki ɗaya, ba jihar Kebbi ba kawai. Ko ina ana samun ainihin hauhawar farashin abinci, wanda zamanto in muka noma abinmu, kaga abubuwan nan za su ragu, kuma za mu ciyar da kanmu ba tare da mun nema abinci a waje ba. So don haka jama'an mu, muna kira gare ku a dage a yi wannan ayyukan, kuma mu da wakilanku insha Allah za mu yi ƙoƙari mu zo da abubuwa na ciyar da abin nan jama'a mu gaba, na ciyar da al'umma gaba, na kuma ainihin abubuwan da za ku yi amfani da su don more rayuwa. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske ga jama'a mu baki ɗaya. Allah ba mu damuna mai albarka.
Masha Allah. To jama'a masu kallon sauraron mu, kun dai ji ta kaya kenan a cikin wannan ziyara da aka kai a yankin ƙaramar hukumar ta Arewa, inda tun farko mai girma ɗan majalisa ya kai ziyara a garin Kangiwa, kana kuma ya iso garin Mulgu domin ganin idonsa irin yadda abu ya kasance ta fuskan iftila'in da aka samu ta hanyar wato iska. A nan sai in ƙara da cewa idan aka duba abin da chairman na jam'iyya ambata haka ne, domin ko ba nan Arewa kadai ba, a jihar Kebbi gaba ɗaya sai mu ce jam'iyyar APC ta fita kunya, saboda gaskiya an samu jagorori na gari sun yi abin da ba a saba gani ba. Kusan ce rabonmu da mu ji an ce an ba da taki ga manoma kyauta tun muna da kanhwai lokacin Shehu Kangiwa. Fatan mu dai yadda suka ɗauko wannan manufa ta alheri zuwa ga al'umma, Allah shi ba su ƙwarin gwiwa yadda ita, kana mu kuma talakawa Allah shi ba mu kuma su da'a da biyayya. Ma'assalam.